Tun bayan kafuwarta a shekarar 2013, jam'iyyar APC mai mulki a Najeriya ta yi shugabanni ɗai-ɗai har sama da takwas. Na farkonsu shi ne Bisi Akande, wanda ya ja ragamar jam'iyyar daga 2013 zuwa shekarar 2014. Sai shugaba na biyu a jam'iyyar APC, John Odigie Oyegun, shugaba mafi daɗewa a karagar mulkin shugabancin jam'iyyar APC, wanda ya ja ragamar jam'iyyar daga 2014 zuwa shekarar 2018. Na uku a jerin shugabannin APC shine Comrade Adams Oshiomhole, shugaban riƙo na jam'iyyar daga shekarar 2018 zuwa shekarar 2020. Na huɗunsu shine Mai Mala Buni, gwamnan jihar Yobe kenan, wanda ya ja ragamar jam'iyyar na tsawon shekaru 2 rak daga 2020 zuwa shekarar 2022. Daga nan ne Abdullahi Adamu ya kama mulkin shugabancin APC har aka yi nasarar lashe zaɓen 2023. Jim kaɗan da kammala wannan zaɓe ne Abdullahi Adamu ya aje mulki, aka zaɓi Abba Kyari a matsayin shugaban riƙo na jam'iyyar. Bai cika wata ɗaya ba cir aka ajiye shi, aka zaɓo Dr. Abdullahi Umar Ganduje matsayin shugaban riƙo na jam'iyyar. Shi ne kuma ya yi mulki daga shekarar 2023 har zuwa shekarar 2025 ɗin nan. Jim kaɗan da aje muƙamin shugabancin jam'iyyar ne kuma mataimakin Ganduje Ali Bukar Dalori ya ja ragamar jam'iyyar na tsawon ƙasa da wata guda. Sai kuma a yanzu kwamitin zartaswa na jam'iyyar da ya zaɓi Farfesa Nentawe Yilwatda a matsayin sabon shugaban riƙo na jam'iyyar. Kuna ganin sabon shugaban riƙo na jam'iyyar, Farfesa Yilwatda, zai iya samun waɗancan ƙarko da tsaffin shugabanni da suka gabace shi na shekaru biyu irin su shi Ganduje da Mai Mala Buni da Comrade Adams Oshiomhole suka shafe suna shugabancin jam'iyyar? Ku aje mana ra'ayoyinku a comment section.
DW Hausa.